الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗauki da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Litinin 19 ga watan Rajab a shekara ta 1443 a lissafin hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 21 ga watan biyu a shekara ta 2022 na lissafin miladiya. Zamanmu na 55 a tattaunawa da muke akan sunna da masu inkarinta. Makon da ya gabata mun yi magana akan mutum na biyu a cikin masu tasiri a cikin almadrasatul aqliya alhadithiyya ko alhaditha kai, almadrasatul aqliyatul haditha, makarantar ta zamani, ma'ana a zamanin yanzu, wadda suka mai da hankali kan fifita hankalinsu akan nassoshin shari'a. Shine Malam Muhammad Abduhu, kamar da ake kiransa, mufti diyar Misriya a zamaninsa, wato muftin Misra a wancan lokaci. Yau shi za mu karasa magana a kai saboda ƙoƙarin fito da wasu abubuwa fili kafin mako mai zuwa kuma insha Allah sai mu magana akan Muhammad Rashid Rida, sai mu bar su haka a matsayin waɗanda suka fi tasiri a wannan fanni, sai kuma mu magana akan ita kanta makarantar da irin abubuwan da suke magana a kai na inkarin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba tare da tsawaitawa ba insha Allah ta'ala. Makon da ya gabata wasu sun ɗan yi tambayoyi akan irin yadda suka ji an faɗi abubuwa dangane da Muhammad Abduhu, ka iya cewa akwai tanaqudat a cikin na rayuwar, to akwai tufka da warwara. Za a ce mufti na Misra kuma ga irin fatawoyinsa, ga irin abubuwan da yake faɗi. Shin bayan ya gama muftin ne sannan ya juye ya zama haka, ko koya abin yake? La'alla da yawa mutane tambayar da za su kenan, kila sai da ya zama muftin daga ba kuma ya birkice ya ɗauki irin waɗannan ra'ayoyi waɗanda suke yaƙar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin gaskiya ba haka ba ne, bal sai da abubuwan da suka auku suka auku ya dawo ya zama muftin ma yana cikin waɗannan abubuwa ɗin. Wasu dai kafin ya zama muftin ya faɗa, to kuma da ya dawo ya zama mufti ɗin ba soke su yi babban ƙari aka samu akan abubuwan da ya ambata. Don tunawa a dunkule, ba saboda wai damuwa kawai da rayuwar mutumin ba, an haife shi a 1849, ya je makarantar Azhar, ita dai Azhar, babbar jami'ar Azhar, ya shige ta a 1866, ya gama 1877, ya samu shahadar alimiya a wancan lokaci haka ake kiranta. Ya shiga cikin rikicin revolution na Al'urabi, Kanal Ahmad Urabi, lokacin da ya jagoranci revolution, ƙoƙarin juyin juya hali, haka dai aka kira shi a lokacin. Lokacin akwai shugabancin da yake tafiya a Egypt lokacin ƙarƙashin kulawar Faransa da Ingila, duk suna danne da ƙasar ta harkar kasuwanci da tattalin arziki kenan da siyasa. Amma lokacin Ingila bata karɓi mulkin mallaka ba. Talauci ya ɗan baibayi ƙasar Egypt har basussuka suka yi wa ƙasar yawa. Kuma a lokacin ana ganin akwai ana fifita waɗanda suke Turawa da suke zaune A cikin ma'aikatan gwamnati, a wajen bambanci a albashi da bambanci a matsayin matakin rayuwa, yadda suke gudanar da rayuwa. Hakanan kuma akwai sojojin daular Turkiya, wadda ita ce mai shugabanci a duniyar Musulmi baki ɗaya. To akwai shugaban da yake a Egypt lokacin, akwai sarautar da ake kira kamar wakilin khalifa ne, ana ce masa Khidewi. To a lokacin akwai Khidewi Ismail, aka cire shi aka sa wani Taufiq. To a lokacinsa ne aka yi waɗannan abubuwa har aka yi tarzoma, aka samu sojoji daga cikin sojoji 'yan asalin Egypt, wani Ahmad Al'urabi ya jagoranci sauran sojoji, suka yi ƙoƙarin juyin juya hali a ƙasar. To wannan sai ya ba da ƙofar Ingila ta shigo da ƙarfi, aka yi yaƙi sosai, aka murƙushe shi Ahmad Al'urabi, aka kafa mulkin mallaka sosai. To wannan revolt ɗin an yi shi a 1879. Su kuma Ingila aka ci gaba da yaƙe-yaƙen har suka zo a 1882 suka ƙwace ƙasar Egypt ta zama ƙarƙashin mulkin mallakarsu 1882. To sauran abubuwa da suka biyo baya da rayuwar waɗancan duk da muka yi ta zancen nan, duk a wannan tsakanin ne. To a wannan shekarar bayan ya yi shiga cikin wannan juyin juya hali da aka yi da shi, bai wuce ɗan shekara 20 da wani abu ba a lokacin, aka kama shi aka ɗaure shi wata 3, shi Muhammad Abduhu. Bayan wata 3 kuma sai aka kore shi daga ƙasar, ya tafi abin nan Beirut. To a Beirut sai da ya shekara 3. To daga Beirut ne ya tafi Faransa, suka haɗu da malaminsa Jamaluddin Afghani har suka kafa jaridar Al'urwatul Wuthqa, suna sukan mulkin mallaka da abubuwan da Ingila take da sauransu. Wannan ya jawo aka rufe jaridar har ya bar Faris a shekara ta 1885, sai sake dawowa Beirut ya kuma zauna. To anan ya assasa wata jam'iyya, ya kafa wata jam'iyya ta siyasa amma ta sirri, wani secret organization ya kafa da sunan Al'urwatul Wuthqa, sunan jaridar tasu ta Faransa, sai ya sa ta sunan ƙungiyarsa kenan ta siyasa, kamar ka ce political party, amma kuma ta sirri ce. To a shekarar 1889 shine ya dawo Egypt da afuwa ta shi Khidewi Tawfiq. Lokacin duk da mulkin mallakar, to kuma sun bar waɗannan shugabanni ne da yake ana kamar da Ingila ko ina take a irin mulkin mallakar ta, sukan yi indirect rule, waɗanda suke shugabanci ya zama su ake kula kuma a kansu. To shi wannan lokacin Khidewi Tawfiq shine ya nemi afuwa ta hanyar wani ɗalibin Muhammad Abduhu ɗin, a wannan mun taɓa zancensa, Sa'ad Zaglol, da kuma wani Nazili Fadil. Shine ya shiga ya yi ta naci, ya yi ta naci a wurin Lord Cromer. To a lokacin Lord Cromer shine kamar irin Lord Lugard ɗinmu na Najeriya ko? To su kuma Lord Cromer sunansa, bature na Ingila wanda yake kula da Egypt. To aka neme shi ya yi afuwa ga Muhammad Abduhu, kuma ya ba da afuwar, ya dawo. A wace shekara? Kuga 1889 dawowarsa. Yana dawo a wannan shekarar aka ba shi alƙalanci, ya zama alƙali na kotu. A 1890, bayan shekara 9 kenan, aka ba shi memba a Majalisar Shura ta Egypt gaba ɗaya. A 1899 kuma, a 3 ga watan June, aka ayyana shi shine mufti gaba ɗaya na Misra, duka da umarnin Cromer can ƙasa. Saboda abubuwa dai da suke so na canje-canjen dama, yana daga cikin babban abin da yake so shi a rayuwarsa ya canza Azhar. Azhar daga makalkalewa Littafan malaman baya ɗin nan, ƙur'ani, hadisai, littafan fiƙihu, a canja Azhar ta koma munfatiha, mai buɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa da komai zai zo sabo ta karɓa, yadda da haka za a iya canza al'ummar cikin sauƙi. Wannan ita shine mafarkinsa tuntuni. To kuma ya samu wannan dama ɗin. An ce a zaman a kansa ne aka raba Sheikh Azhar daban, mufti na Azhar ko na Misra daban, muftin Misra kai daban. Domin da mutum ɗaya ne ke riƙe da duk wanda yake shine Sheikh Azhar, to shine muftin ƙasar. To daga kan Muhammad Abduhu, zamanin Khidewi Abbas Hilmi, Abbas Hilmi sunansa kenan, a lokacinsa ne 1889 ɗin aka bashi wannan, kuma aka rubuta takarda da muwafaka daga su Kroma cewa a bashi wannan matsayi, shine ya zama shine muftin ƙasar Egypt gaba ɗayanta. So sai aka raba ofishin daga Sheikh Al-Azhar. Sheikh Al-Azhar yana shugabancin Azhar, shi kuma yana matsayin mufti. To ya riƙe wannan matsayi har zuwa 1905 da ya rasu. Haka shekara 6 kenan ko yana mufti. To akan muftin ya rasu, ba cire shi aka yi daga muftin ba. To duk waɗannan abubuwan kuma na canje-canje a rayuwa, wasu kafin zama muftin ne, wasu kuma har yana mufti ɗin. Sun ce ya yi fidda fatawa-fatawa guda 944 a rayuwarsa, fatawa daban-daban. Kuma mafi yawa sun fi karkata zuwa ga harkokin tattalin arziki da kuma abin da ya shafi rayuwa dai ta istima'iyyat. Sun ce ya fi ƙarfi a wannan kashi 80 cikin 100, kamar da dai wanda suka rubutu a kansa suka rubuta. Na sani waɗanda suka karanta waɗannan littattafai da suka yi magana a kansa, kuma suna nan da yawa littattafan. Akwai maganganu da yawa akan mutumin da idan ba zama kai ka tattara su wuri guda ba, sai dai dama matsayi irin namu na wannan zaman na faɗakarwa ne, ba na research ba ne da za a yi kwalkwale kowace matsala, ai an yi kaza, an yi kaza. Za ka iya samun yan kurakurai a nan da can, tunda magana ce kawai ta faɗakarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. To amma babban abin da ya dame mu dai shine magana akan aƙidarsa da manhajinsa da matafiyarsa ta wato ilimin addini da kuma dai abin da yake imani da shi. Domin wannan aƙidar, kamar yadda muka sani, ita aƙida ita ce ginshiƙin tunanin mutum, ginshiƙin matafiyarsa, kuma ginshiƙin a tasirin da zai a cikin al'umma. Duk abin da mutum ya yarda da shi kuma shi yake so ya ga ya ci gaba, za ka ga yana tare da shi tun lokacin da bai zama wani abu ba har ya zo ya zama wani abu. Kamar cikin abin da suke ba da labari akan tarihinsa, lokacin da aka tura shi makaranta ko wani almasjidil Ahmadi da aka tura shi ya karatu tun yana ƙarami, lokacin akwai kawun wani abin nan, malamin wani kawunsa da yake wurinsa, shine mutumin da ya kula da shi, yake tarbiyyantar da shi. Yana kan dai ɗariƙa ta sufanci, to kuma ya tasirantu da da'awar As-Sanusi, da'awar Libya, wani malami da aka yi a wancan lokaci da ake kiransa da wannan suna, da kuma da'awar, haka suke cewa, da'awar Muhammad bin Abdulwahab ta inkarin abin da ya shafi khurafat, duk tatsuniyoyi da tarkacen abin da dai bai inganta ba. To da wannan ruhin ya fara tasowa, da aka kai shi makaranta aka ce ya haddace Ajirumiya da sharhinta, sai ce shi ba zai tsaya bata kwakwalwarsa akan waɗannan abubuwa ba. Tun daga nan yake ganin buƙatar lalle ya kawo canji a cikin harkar ilimi. Tintini ba abin da yake so ya samu irin ministan education, saboda irin a cikin wannan wuri ne zai iya sanya abin da yake so ya samu na abin nan na tasiri. Da aka suka ce wannan abun yana cikin abin da ya fisge shi. To haɗuwarsa kuma da Jamaluddin Al-Afghani ita ta karkatar da wannan tunanin Ya koma wani abu daban na mai son a yi gyaran, to amma gyaran gaba ɗaya ma na komai, har da siyasa da tunanin al'umma baki ɗaya. A farkon tafiyarsa baya son tashin hankali, shi yasa har wasu suka yi mamakin yadda aka yi ya shiga cikin harkar thaura ɗin nan, wannan revolution ɗin da aka yi, da har ta kai aka kama shi. To kusan abin da muke tambihi a kansa, har na yi magana a kansa mako kamar 2 da suka wuce, cewa galibi in ana son dama a samu damar da za a danna wata al'umma, to akan reni 'yan tawaye ne daga cikinsu, sai a yi tallan zalunci da sauransu yadda za su tashi su harzuka, sai su fito kuma sai a samu dama. Yanzu kun ga wannan abin da aka yi na Urabi a 1879 aka fara shi, nan da nan kuma dama su Ingilan da Faransa suna nan, amma daga yinsa nan da nan sai suka zo makamai, nan da nan aka rugurguza komai, aka yi koma ma mulkin mallaka gaba ɗaya na ƙasar. Kuma duk al'ummar dama da take son ta yi irin wannan tasiri, akan samu irin wannan manufa a ziga mutane su yi tawaye, kuma daga an yi tawayen nan to an samu ƙofar kuma da za a yi abin da za a aikata, don za a kira shi ne da ƙoƙarin abin nan danne tawaye. Yanzu abubuwan da suka auku a 'yan shekarun nan daga 2001 zuwa yanzu, wa yake tsammanin musulunci zai shiga irin wannan tashin hankalin da ya shiga yanzu? Da ba a samu ƙofar irin waɗancan 'yan rikici da masu ƙoƙarin da sunan jihadi su fito su ce za su yaƙi kaza, za su yaƙi kaza, wanda ya zancen da muka yi wancan karin, su Bin Laden, su Ayman Zawahiri da makamantansu da suka zo suka ɗauki makami, aka zo aka yi waɗannan ISIS ɗin, mu kuma nan aka samu su Boko Haram. Duk da ba a samu waɗannan ba, kuna ga abin da aka yi na danne addini da hana karantar da shi za a same shi yanzu a wata ƙasa? Yanzu kawai a ce maka wannan littafin wani malami ne na Saudiya ya rubuta, to haramun ne ka shiga da shi wata ƙasa a yanzu. Saboda dama suwa ake so a yaƙa ne? Musuluncin da yake haɓaka daga ƙasar Saudiya da aka gina shi akan Ƙur'ani da sunna ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da fahimtar girmama su Imam Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, wanda duk waɗannan abubuwan a wasu wuraren harkar shi'a, harkar tasawufi, duk sun sa mutane ba su waye sosai ba. Wannan tafiyar kuwa ta Muhammad bin Abdulwahab ta wayar da kan mutane da yawa a duniya. Da haka ya za a yaƙe ta? To a creating 'yan rikici daga cikinta, sai a dangana musu cewa su ne masu son a tada hankali. Shikenan kuma duniya ta samu arhar abun gaba ɗaya. Ko ina ka duba ka ga har Ƙur'ani lokacin a 2003, ka duba ka ga a masallatai a Iraki za a sa kafa da boot na soja aka yi ta tattaka Alƙur'ani. Saboda me? An zo a yi maganin waɗanda suke so su hana duniya zaman lafiya. Sai ka ga ba a jin komai, duk abin da aka yi sai a ce ba komai. Shi yasa babu abin da za ka gaya wa samari a kowane lokaci su guji bin goyon bayan haka kawai irin waɗannan masu kauɗi da zaƙin baki ba ta hanyar ilimi ba. Za su ce mu ba mu yadda da kaza ba, ku tashi mu yi kaza, ku tashi mu yi kaza. Wani ne kila aka aiko don ya ja ku ta yadda za a zo a ruguza muku ƙasa kuma a lalata muku lamuran addini. Allah dai kyauta. Samari ba su cika sha'awar irin wannan zancen ba, galibi sai su bashi fassarori da yawa. To amma daga sun kai marhalar girma da fahimta su ce kai, lalle an cuce mu a da. Yanzu ka tambayi waɗanda da suka zo suka ce ba karatun boko, suka yayyaga certificate ɗinsu, suna ina yanzu? Duk suna nan sun yi nadama. Ƙuruciya ce, kuma shi yaro dama lokacin da yake ƙarami kowa zai iya fusgarsa, zo mu je kaza, zo mu je kaza. Yanzu duk waɗanda suke ta waɗannan abubuwan a wannan ƙasashe galibi za ga su 'yan shekara nawa ne? Sai ka ji ma an ce wani ɗan shekara 15, 16 ya je ya sa bom ya fasa kansa a wani wuri, ya je kashe Amerikawa. Shekara 16, 20. Amma mutum yana kaiwa munzalin girma sai ka ji cewa kai, ashe fa ba haka ya kamata abu ba. Duk gyara in ka biyo shi ta haka, kuma musamman kana yaƙar wanda yake akwai makami a gunsa da ya fi naka mai ƙarfi da mulki, To ka san cewa gaskiya baka ɗauko hanyar dama da zaka samu gyara ba. Yawa, hanyar gyara ita ce dai wadda annabawa suka bi. Annabawa ta ina suka fara? Ai ba ta siyasa suka faro. Ka duba tarihin duk wani annabi, duk annabi bai faro da cewa bari ya ruguza sama ba. Wannan abin da ake renawa, a faro ta ƙasa, a ilmantar, a karantar, to daga haka za ka gyara ya samu. Allah sa an fahimta. To yanzu mu je daga cikin maganganun da aka samu na wannan bawan Allah akan abin da ya shafi sukan malaman hadisi. Daga cikin yanzu abin da zan karanto ko zan faɗo mana sama-sama dai shine aƙidunsa da abubuwan da aka soka dangane da tafiyarsa da tunaninsa, shi Muhammad Abduhu. Daga cikin maganganunsa yana da maganganu na izgili ga malaman hadisi. Ɗaya daga cikin maganganunsa, ɗalibinsa Abu Rayya ya naƙalto, zan zo in karanto mana wannan. Akwai kuma maganar Muhammad Umara, shi ma dai yana cikin aqlaniyun, ya naƙalto maganganun shi Muhammad Abduhu a cikin littafin Al-Islam wan Nasraniya ma al-Ilm wal Madaniya, shafi na 107. Al-Islam wan Nasraniya ma al-Ilmi wal Madaniya. Yana cewa Muhammad Abduhu yana cewa da ya maganganu a baya kaɗan sai ya ce Allahumma illa fi'a, sai ce sai dai an samu wata ƙungiya za'amat annaha nafadat gubarar taqlid, da take da'awar ta karkaɗe ƙurar taƙlidanci, wa azalatil hujuba allati tahulu bainaha wa bainan nazari fi ayatil qur'an, ta kuma kawar da duk wani shamaki da yake tsakaninta da dubi da fahimta daga alƙur'ani wa mutunil ahadith, da kuma matanin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, litafhama ahkam Allah minha, dan ta fahimci hukunce hukuncen Allah daga nan. Nan yana ishara ne zuwa ga madrasatu ahlil hadith. Kun san a tafiyar sunna zan ce, ko in ce a tafiyar ilimi dai, a tarihin tashri'i, malamai suna ambata an shiga wata marhala da aka samu wata da'awa saboda zafin taƙalidancin mazhaba, mazhabobin nan guda huɗu mashhurai, masu bin mazhabar Hanafiya suka makalkale wa Hanafiya, masu bin mazhabar Malikiya suka makalkale masu bin mazhabar Shafi'iyya, Hanbaliya, haka kuma har an samu 'yan rikice-rikice a tsakani. Wani lokaci akan samu mai wata mazhabar baya bin mai wata mazhabar sallah. Ai ina jin ɗaliban ilimi dai sun san an taɓa yin wannan. Har nan ina jin na taɓa baku labarin cikin abin da dai in ka karanta a tarihin Saudi Arabia, yana cikin abubuwan alheri da Sarki Abdulaziz ya kawo wa duniya. Da a ɗakin Ka'aba, masallacin Ka'aba, kowace sallah gefe huɗu ake yin ta, gefe huɗu. Akwai 'yan mazhabar Hanafiya da limaminsu, 'yan mazhabar Malikiya da limaminsu, 'yan mazhabar Shafi'iyya da Hambaliya, kowanne haka ake kowace sallah fa. A zamaninsa ne da ya zo ya kashe wannan abun, ya sa limami guda ɗaya, shine har zuwa yanzu. Saboda da kowa gani yake ai Ka'aba duk tasa ce, da haka ko ina mutum zai zo ya kafa. To waɗannan abubuwan da sun yi nisan da har wasu suke da'awar rufe ƙofar ijtihadi, sai dai dole ka bi wata mazhaba guda ɗaya. Wannan yana daga cikin wani makami da aka samu a wata fatara a wannan zamanin, aka samu wasu daga cikin malaman Shi'a ko 'yan bokon Shi'a suke amfani da ita, suke da'awa cewa wai su Shi'a su ne masu buɗaɗɗen ƙwaƙwalwa, Ahlus Sunna ko sun rufe ƙofar ijtihadi. Wani kuma labarin na wani zamani ne can baya, wanda tun kafin su Suyuti har littafi ya rubuta ya ƙaryata wannan zancen cewa an rufe ƙofar ijtihadi. Ga dai Suyuti shekara ta 911 ya rasu, amma har a wannan lokacin har ya yi raddi ga wannan matsala. Da haka wani abu ne da ya samu a wata fatara na tarihin musulmi, amma bai daɗe ba. To an samu kuma makarantar ahlul hadith da suka zo suka yi da'awar ko kiran mutane a yi watsi da maƙalƙalewa mazhabobin nan a matsayin cewa Mutum ya tsaya kan mazhaba ɗaya cewa komai na alheri a cikinta yake, duk wani abu na sharri kuma baya ciki. Wanda wannan kuma kun ga kuskure ne. Yawa, su malaman mazhabobin nan ba su kafa waɗannan mazhabobi don haka ba, bal ba ma su suka kafa ba, ɗalibansu suka rubuta littattafan da daga cikinsu ake fahimtar ita ce mahangarsu da hanyarsu da manhajinsu da salon da suke bi wajen fitar da hukunce-hukunce. Daga nan ne aka samu waɗannan mazhabobi. Amma ba wai ƙungiyoyi ne da aka kafa don a ruguza sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda dama saɓaninsu a fiƙihu ne, ba a matsalar aƙida ba. Ta ɓangaren aƙida da Abu Hanifa, Maliku, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, duk aƙidar ahli sunna suke kai. Da haka ba wani abu ne da za a raba kan al'umma a kai ba. To amma duk da haka, saboda yadda zafin taƙalidin ya zo, malamai da suka damu da harkar hadithin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun kira mutane a bar wannan taƙalidancin, a zo abu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine sai Muhammad Abduhu yake ishara zuwa ga waɗannan malamai na hadisi, yake cewa sai dai irin waɗannan, so yana sukan cewa al'umma duk an shiga jahilci, to sai dai an samu waɗansu da suka zo suke da'awar cewa a yi watsi da taƙalidanci, a koma a karanto hukunce-hukunce daga Ƙur'ani da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ciro hukunce-hukunce daga ciki. An gane yanzu siyaƙin zancensa? To sai ya ce, walakin hadhihi alfi'atu, amma ita ma wannan fi'a din, adyaqu atanan wa ahraju sadran min almuqallidin. In ka kwatanta su da su masu taqlidin makalkalewa mazhabobin, to su sun fi su ma kuntataccen tunani. Wato mutane ne waɗanda ba su da hangen nesa, su masu bin hadisan nan fa kenan. Kuma mutane ne waɗanda suke ƙirjinsu ba shi da faɗi, yanzu nan za su tayar ma hankali da faɗa, su ce ka saba. To haka yake suranta masu kwaɗayin bin abi hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in kun kula, irin wannan tunanin shine tunanin duk waɗanda suke son musulunci a zo a canza shi, a reforming ɗinsa, a modernizing ɗinsa yadda wai zai tafi tare da duniya. Su sun ɗauka musuluncin ba zai iya tafiya tare da duniya ba sai an canza musuluncin, irin yadda Kiristoci suka yi watsi da coci suka samu duniya, sai suka ɗauka wannan. Kuma mun yi zancen ai ba da daɗewa ba. To kuma musulunci shi ba haka ba ne. Musulunci babu addinin da yake dynamic irin musulunci. Ba kuma saboda wai flexibility dokokin zaka iya soke kaza ka kawo kaza, ba haka ake nufi ba. Saboda usul ɗin da aka gina addinin asali a kai dama ba su saba wa hankali ba ta tafiyar duniya da ci gabanta. Don haka musulunci bai hana a karanta ilimin zamani, a karanta boko mai zurfi da za a yi kere-kere da gyaran tattalin arziki da komai, musulunci duk bai hana ba. Saboda dama ina ce musulunci ne ya zo da wannan ka'idar al'aslu fil ashiya a cikin mu'amaloli mai al'ibaha, duk abin da ba ibada ba to ya halatta. Takura mahallin tunani da dole ka sallama dama galibi a babin ibada ne, amma babin duniya da ci gaba da ƙere-ƙere da tattalin arziki duk an ba da dama, amma a tsaya kan ƙa'idojin shari'a. Ƙa'idojin shari'a shine mai yanzu misali in harkar kasuwanci ce, in za ka sai da abu, mai sharuɗan da shari'a ta sa a ƙa'ida wadda in aka saba ta ciniki zai haramta. Kar ya zama a cikin ciniki akwai riba, ko kar ya zama a cikin ciniki akwai jahala. Jahala shine a sai da abin da ba a san shi ba. Kar ya samu a cikin ciniki akwai garar, wato abin da yake akwai rashin tabbas, uncertainty shine garar. Kar ya zama kuma a cikin ciniki akwai abin da ake ce ma ƙimar, caca. To zo waɗannan abubuwan guda huɗu in ka ɗauko su, menene danniya a ciki? An ce kar a riba. Wane ya karɓi bashin ₦10,000, adalci shine ya dawo da ₦10,000, saboda a musulunci yan uwantaka ake ginawa, sai aka ɗora harkar bashi a matsayin taimako take, ba kasuwanci ba ne ake yi da kuɗi a matsayin ka aje capital ɗinka raw cash, duk wanda zai zo ka bashi cash kuma ya dawo ma da cash da ƙari yadda za ka samu riba ta haka. Musulunci bai da wannan ba. A ƙa'idar musulunci mutum yana son taimako, Ko bashi ne, to a babin taimako yake. Za ka nemi lada ka ba mutum bashi, abu ne mai kyau ka taimaka wa 'yan uwanka ka ba su bashi. To bashi in an karɓa ana dawo da kwatankwacinsa ne. Me zalunci da Allah in an ce wannan shine shari'ar da za a tafi a kai? Me zalunci a ce in za ka sai da abu kada ka sayar sai abin da yake an san shi? Idan ka je ka sai da abin da baka sani ba, me a ciki? Za ka iya cutar wanda zai saya, haka ne ko ba haka ba? To yanzu me laifi a wannan? Abin da nake so ku fahimta, shari'ar da ka'idar da aka sa dangane da ababin ciniki, yadda za ta iya shiga kuma ko ina, kuma in banda waɗannan sai 'yan abubuwa dai waɗanda yake dokoki a fiƙihu, wanda duk waɗannan buɗaɗa su aka yi. Wannan su ne manya-manyan usul, abubuwan da aka hana a ciniki. To duk cinikin da ba waɗannan abubuwa guda huɗu, je ka an halatta maka. Yanzu adadin in ka ci, in aka baka aikin ko masters ko PhD, ka lissafa kawai, ka rubuta, ka samu littafin ka rubuta kowane shafi na A4 takarda, ka rubuta sunan kasuwanci iri kaza, kasuwanci iri kaza, kasuwanci iri kaza, sai ka rubuta shafuka dubbai a sunan irin kasuwancin kawai da muke da shi da mu'amaloli na zamani. Amma abubuwan da aka haramta su ne waɗannan da suka shiga ƙarƙashin waɗannan ƙa'idoji. In an samu kaza to haram ne. To duk wanda babu wannan kuwa, je ka an halatta maka. Yanzu wannan akwai ƙuncin tunani a ciki? Kaga ashe kenan a tuhumi shari'ar musulunci da bin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya takura musulunci, ya matse shi, sai an yi modernizing, an halatta wa mutane abubuwan da suke haram. Kamar sai mutum ya zo ya ce ai zamanin yanzu in ka ce ba za ka ci riba ba ma, to ka ba ɗaya kasuwanci ba zai yiwu ba. Wannan kuma ba haka ba ne, ba haka ba ne. Da wannan shine irin fatawar da wasu ɗin suke ɗauka a yanzu, sai su ce a to shikenan, to a halatta wa mutane man, ai ba za a zauna ba development ba. To shari'a ko duk abin da ta haramta, kar kai ƙoƙarin ka ce sai ka halatta shi sannan a ci gaba. To waɗannan su irin su Muhammad Abdu, abin da suka zo da shi kenan. Duk abin da suka ga ko ya saba wa Alƙur'ani, ya saba wa hadithai, in suka fahimci da yinsa za a samu ci gaba, sai su ce to kawai aje ai. A haka ya halatta abubuwa da yawa na abubuwan tattalin arziki da harkar siyasa, da kuma ya kafa wannan, ya fito da nationalism, cewa inda ana son a zauna lafiya sai an yi nationalism inda kowa ba zancen saɓani, kawai ƙasan nan ita ce sama da komai, a aje addini gefe, a ga kishin ƙasa ya zama shine a sama. Duk su suka fito mutane da waɗannan abubuwan, wanda da za a iya samun musuluncin ya ci gaba a siyasancen, a tattalin arziki da komai, ba tare da an masa wannan canjin ba. To duk waɗannan modernist ɗin da suka zo da akan irin maganganunsa suka gina abubuwansu da na malaminsa Jamaluddin Al-Afghani, suna ganin cewa al'ummar musulmi ba za ta iya tafiya da hadithan nan ba, za ta iya tafiya da ayoyin Alƙur'ani ba, za ta iya tafiya da littattafan fiƙihu ba, wai saboda littattafan fiƙihu babu ilimin sciences a ciki, kuma waɗannan abubuwan ci gaban duk ba dama a same su a ciki. Ai abin ƙa'idoji ne. Ku karanta usulul fiqh da qawaid fiqhiyya, ku ga yadda musulunci zai iya tafiya a kowane zamani. Wannan dai na san ɗaliban ilimi ba ɓoyayyen abu ba ne a wurinsu. To shine sai yake cewa waɗannan irin malaman, ko da dai sun yi inkarin da yawa daga cikin bidi'o'i, sun ce kaza bidi'a ne, kaza bidi'a ne, to amma sun fi kowa ƙuncin tunani. Wani hat an dini kathiran mimma udifa ilaihi, kuma sun korewa addini da yawa daga cikin abubuwan da aka dangana masa. Sai ce fa innaha tara wujubal akhdhi bima yufhamu min lafdhi alwaridi wat taqayyudi bihi, min al-lafdhi alwaridi kai wat taqayyudi bihi. Amma su suna cewa dole ne sai ka bi lafazin Alqur'ani da lafazin hadisi. Kaga wannan shi ma tuhuma ce, ba haka abin yake ba. Yawwa, sai suna kiran malaman bin tafsiri da hadithi da masu kira a zo a bi abin da su Imam Maliku suka bari, sai ka ji ana kiransu harfiyun ko ahlul qushur, masu bin harafi, wato waɗanda suke ba sa fahimta, kawai sai dai a haddace abu ba tare da an fahimci saƙo ba. To ne kun babu inda za ka samu wannan cewa haka siffar malaman hadithi take. Malaman hadithi suna fahimtar abu daga cikin nassi sai istinbati. Su waye ne malaman hadithin ne?
Su Imam Malikun da Shafi'in da Ahmad bin Hanbal su ne malaman hadisin, kuma su ne malaman fiqihu. Daga ina suka samo fiqihun nasu? Daga hadisan ne. Haka ba wani abu ne bako ba. Kawai su waɗannan mutanen so suke a ajiye musulunci a cikin rayuwar mutane ya daina aiki, ya daina aiki. A ɗauki rayuwar Turawa, duk abin da suka zo da shi na ci gaba, a ce to haka za a tafi a hankali a hankali har a zo a manta abin da yake shine musulunci. Wani malami mai yana cewa shi ya fahimci Muhammad Abduhu da shi da malaminsa Jamaluddin al-Afghani sun zo ne su yi irin abin da Martin Luther King suka yi a shugabancin Protestant. Yadda Protestant suka yi wa Kiristanci, to su ma sun zo su yi irin wannan ne a musulunci. Yadda za su yi modernizing Islam, su canza abubuwa sai yadda ya tafi da zamani. Suka ce irin wannan abin, la'alla abin da suka so yi kenan. Haka in ka koma yanzu a cikin abin nan a Judaism, in kana karanta littafan Yahudu, za ka ga a zamanance, cikin rubutun da na yi a PhD, na ɗauko na yi dirasar ƙungiyoyin Yahudawa da ɗaɗɗu da na yanzu, da na zamanin Talmud da kuma na yanzu. Akwai reformers. Waɗannan reformers da irinsu irinsu duk za ka ga cewa malamansu su ma sun yi yaƙi da su. Duk inda aka ce reformation, to yana tafiya ne ya ƙoƙarin uprooting abin da ake da shi don ya zo da wani sabon abu. To su ma sai da suka sha fama da reformers nasu a Yahudanci. Haka a Kiristanci duk akwai. To irin wannan abin ne su ma suke so wannan modernist din su canza addinin musulunci sai ya tafi da zamani. Haka za ka ga reformers ɗinsu na Yahudu, duk abin da aka halatta aka haramta kai a Talmud, yanzu suna ta halatta shi. Ya halatta ai kaza, mu'amala mai kyau da wanda ba Yahude ba. A zamanin suna ga dole sai an yi wannan, in a ajiye abin da Yahudanci ya karantar da su na ƙiyayya ga sauran al'ummomi. Da haka suka samu dama suka shiga Amerika, suka yi tasiri har suka zauna dai abubuwan dai da kuka riga kuka san su da tasirin da suke da shi a siyasa da tattalin arziki. To su kuma namu sai suka fahimci sai ka ajiye Ƙur'ani, sai ka ajiye hadisai, ka ajiye maganganun su Imam Maliku, Shafi'i da sauransu, sannan wato duniya za ta yi daɗi ga al'ummar musulmi. Gashi kuwa sun samu damar, amma kuma har yanzu ba ta yi daɗi ga musulmin ba, saboda musulunci daban yake da Yahudanci, daban yake da Kiristanci a irin yadda yake. Yawa shi ne saƙo na ƙarshe, shi ne wanda annabin ƙarshe ya zo da shi. Ba zai yiwu ba kuwa Allah ya aiko annabin ƙarshe da abin da ba za a iya exemplifying ɗinsa ba a rayuwar ƙarshe ɗin. Dole ya zama kaga shari'arsa ita ce za ta tafi har zuwa ƙarshen zamani, lokacin da Allah zai umarci mala'ika ya busa ƙaho, duniya ta ƙare. To shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta dace da wannan zamani. Allah sa an fahimta. Don haka shi musulunci daban yake da sauran addinai da ba za a kawo masa irin waɗannan ba. To shi ne dai sai yake cewa a waɗannan malamai sun ƙi madaniya, sun ƙi su kawo su karɓi canji, sun ƙi su karɓi abubuwa sabi da aka zo da su. Daga cikin aƙidunsa har yanzu, ishtirakuhu ma'a ustadhihi al-Afghani fil mahafil al-masuniya. Na gaya muku wannan a wancan zama cewa sun shiga ƙungiyar sirri ta cultism ta Freemasons da shi da malaminsa Jamaluddin al-Afghani, kuma sun yi ƙoƙari sosai sun shigo da ita, bal a zamaninsa aka shigar da Freemasons cikin Azhar, har a cikin malamai a samu masu irin dangana kansu zuwa ga irin waɗannan tunane-tunane. Sannan in mutum ya lura, daga cikin mulahaza a kansa har yanzu aƙidunsa shine addawa ilal qaumiyya. Yana cikin masu kira zuwa ga qaumiyya. An ce qaumiyya shine kishin ƙasa amma na Larabci, da kishin Larabci da kuma gaba da wannan ba Larabawa ba. Wannan kuma an yi amfani da wannan don a raba su da daular Turkiya wadda khalifanci kenan a lokacinta, saboda kun ga Taki ai ba Larabawa ba ne ko su kuma sai aka ce su koma Larabci.
Su rungumi larabcinsu, duk iya Larabawa kawai za su so. To wannan ƙaumiyar, Muhammad Abduhu yana cikin waɗanda suka fito da ita kuma suka ƙarfafe ta, har wasu ƙasashen Larabawa suka ɗauka ƙyamar waɗanda ba Larabawa ba, a rungumi iya Larabci kawai. A cikin abin da ya tsara na programs na Alhizbu Alwatani, National Party da ya kafa, da aka zo ta siyasa, ya faɗi cewa alhizbul watani hizbun siyasiyun la diniyun, fa innahu mu'allafun min rijalin mukhtalifil aqidati wal madhhabi wa jami'in nasara wal yahud wa kullu man yahrufu arda Misr. Duk wanda yake noma a ƙasar Misra shine memba a ciki kawai, ba ruwanta da addini. Akwai Yahudawa a ciki, akwai Kirista a ciki, su ne Aqbat, shine Copts na kun san Copts, su ne Aqbat da ake cewa. Duk waɗannan su ne waɗanda suke mambobi a ciki tun da ya kafa ta. Shi yasa a shekara ta 1888 da aka yi ta abin nan munakasha a jarida dangane da Aqbat, Kiristocin Egypt. Ai kun san Kiristocin Egypt su ne shugabannin Eastern Churches dama, su ne Coptic Christians. Yawwa, su ne ai da Copt ɗin ai shine da Larabci Qibt ko? Yau su ne ake ce ma Aqbat. Yawwa, to an samu wani lokaci da 'yan jaridar Misra suke sukan su Aqbat ɗin. To shine shi Muhammad Abduhu ya fito ya ce laisa min al-la'iqi bi ashabil jara'idi an ya'madu ila ihda at-tawa'if al-mutawattinati fi ardin wahidatin fayashmaluha bi shay'in min at-ta'n. Yace ba daidai ba ne ga 'yan jarida su zo su samu wata jama'a wadda take 'yar ƙasa ce mai 'yanci a ƙasa su riƙa sukanta a cikin jarida, wa auyan sibuha ila sha'inin min al-ilmi ta'allulan bi anna rajulan aw rijalan minha qad istahdafu lidhalika, wai saboda tuhumar wani mutum ɗaya ko mutum biyu daga cikin su, wato sun yi wani abu marar kyau, shikenan sai a zo a game su baki ɗaya da suka, a ce dukkan su mutanen banza ne. Ya kare Copts, ya ce Coptic Christians, ya ce kar a taɓa su duka a rubuce-rubucensa. Alama ta biyu shine ƙoƙarinsa na duk yadda za a yi a raba Larabawa da Taki. Kuma har lokacin kun ga sai a 1924 ne ai dama abin nan khalifancin ai ya ruguje ko? Yawwa, zamanin Ataturk. To tun kafin wannan lokacin su Muhammad Abdu suna ta da'awa a ƙasa a raba Larabawa da Taki. Kuma wannan yana cikin abin da Ingila da Faransa suke so a wannan lokacin dama, saboda a raunana musulmi daga ƙarƙashin zaman su ƙarƙashin khalifa guda ɗaya. To yana cikin abin da ya taimaka musu shi wannan bawan Allah. Daga ciki har yanzu akwai alaƙatuhu al-muriba bil Ingiliz, wato yana da alaƙoƙi wadda aka kasa gane su, alaƙarsa da Ingila a ɓoye ta ƙasa. Kaga dai a zahiri, ku koma 1879, cikin abin da muka tattauna, me ya faru? Ya shiga cikin 'yan tawayen da suka yi tawaye a lokacin against Ingila, har ta zo ta murƙushe Ahmad Al'urabi ko har aka dawo mulkin mallaka. Kun ga wannan revolution ɗin ba ya ba da ƙofa an dawo kuma ɗungun ma gaba da ƙarƙashin Ingila ba? Wa ya ci nasara? Ingila. To a ƙasan yana cikin masu dama kuma da alaƙa ta sirri da ƙasar Ingila, har yakan ba su shawara in sun tashi za su yi wani abu a Egypt, za su mai da wani abu a siyasar su, sai ce a'a, in kuka yi haka za ku samu matsala, haka ku yi kaza, wannan shi zai ba ku damar Misira ta zauna sosai a hannunku. Yanzu wanda yake son al'ummarsa zai haɗa kai da waɗanda kuma ba su ba har ya ba su shawarwari irin wannan? Ai kaga akwai abin tuhuma sosai. Allah dai ya kyauta. Bal daga cikin waɗannan abubuwan, kun ga lokacin da Cromer sai da ya faɗa, shi Lord Cromer wanda nake ce maku kamar Lord Lugard ɗin Najeriya kenan ko? To shi Cromer ya yi wani abu da ya zama yana cikin waɗanda suka Ce lalle a bar Muhammad Abduhu ya ci gaba da zama shine muftin Misra muddin dai Ingila tana nan, to ba za a cire shi ba. Kroma ya faɗi wannan. Me yake nuna maka? Akwai alaƙa a ƙasa. Har sai da yake faɗin cewa wa kana al-ihtilalu al-inglizi amilan asasiyan min awamil audati Muhammad Abduhu. Wannan abin nan mulkin mallakar Ingila yana cikin sababi ma na dawowarsa, domin da aka yi mulkin mallakar ne aka ga irinsu za a tafi da su, aka yi afuwa aka dawo da shi. Yana dawowa aka ba shi alƙalanci, bayan 'yan shekaru kuma sai ga shi shine mufti gaba ɗaya. Har suna cewa innal afwa sadara an Muhammad Abduhu bi sababi dhaqt birtani. Sai da aka san pressure daga Ingila cewa a yi masa afuwa ya dawo. Kun ga dai akwai wani amfani da suke samu dangane da shi. Ai duk mutumin da dama zai zo a cikin al'umma yana ƙoƙarin a canza al'umma ta bar addini, dole ne waɗancan mutane su taimaka masa. Haka ne ko ba? Har zuwa yanzu ku duba, mun yi maganan nan a can lokacin da muka tattauna akan mustashriqun farko, ai mun yi magana akan yadda suke amfani da embassies ɗinsu wajen ƙarfafar da 'yan jarida da 'yan boko marubuta da masu ƙoƙarin dai canza al'umma a ajiye al'adu da addini. To za ga suna ta taimaka musu, su taimaka musu da ballantana yanzu da aka samu NGO dubbai ga su nan suna ta aiki a kowane ɓangare, wanda da babu wannan irin abun. To kuma duk ta hanyar su ana shigar da canje-canjen da ake so a yi wa al'umma. Allah dai kyauta. Daga cikin waɗannan abubuwa har yanzu akwai aƙidar wahdatul wujudi. Wani zai ce to an tafi wani gun kuma. Tabbas wata magana da Muhammad Abduhu ya rubuta wa malaminsa Jamaluddin al-Afghani, ni dai ran da na karanta na ɗauka wata magana ce ta wani sufi yake yi ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala a irin language irin na tasawufi. Wala ashe sai gashi Muhammad Abduhu ne yake wa Jamaluddin al-Afghani, ba Allah ba. Zan karanta da larabcin kila ku fi fahimta kafin mu fassara wani abu. Yana cewa wannan wasiƙar wannan Albuti, Muhammad Ramadan Albuti, malamin Syria, shi sai da naga yana magana yayi mamaki yadda za a ce, ya ce kai yana mamakin masu mamaki, ya za a yi su ce wannan magana ba ta Muhammad Abduhu ba ce. Ya ce shi ya ganta ya karanta bi khatti yadihi, da rubutun hannun Muhammad Abduhu ya rubuta ta zuwa ga malaminsa Jamaluddin al-Afghani. Ga abin da yake cewa da kansa, shi ma sai da ya ce babu abin da ke cikin wannan takarda in ba kafirci ba, in ji Buti. Yana cewa laitani, yana ya rubuta masa wannan takarda yake cewa laitani kuntu a'lamu madha aktubu ilaika, ina ma ni na san me zan rubuta zuwa gare ka. Wa anta ta'lamu ma fi nafsi kama ta'lamu ma fi nafsika, sana'tana bi yadayka wa afadta ala mawadina suwaraha alkamaliya wa ansha'tana fi ahsani taqwimi, wa ansha'tana fi ahsani taqwimi, arafna anfusana, ya ce fika arafna anfusana wa bika arafnaka wa bika arafna al'alama ajma'ina, fa ilmuka bina kama la yakhfaka ilmun min tariqil mujibi wa huwa ilmuka bi dhatika wa thiqatika wa bi qudratika wa iradatika, fa anka sadarna wa ilayka al-ma'ab. Duk ku fasara wannan, duk kun san fasara mako mummuna ku saba. Babu wanda ya cancanci a gaya masa wannan in ba Ubangiji subhanahu wa ta'ala. To amma shi ya rubuta ta ne zuwa ga malaminsa. Shi abin da yake so ya faɗa, ai kai ne ka saita mana ƙwaƙwalwa, kai mana kaza, kai mana kaza. Amma ku duba wannan lafazi, lafazi ne nawa? Na bawa zuwa ga ubangijinsa.
Wai laitani kuntu a'lamu ma za aktubu ilaik wa anta ta'lamu ma fi nafsi kama ta'lamu ma fi nafsika. Kai ka san abin da ke zuciyata irin yadda ka san abin da ke zuciyarka. Sana'atana biyadaika, da hannunka kai kai mu. To kaji, wa afabta ala mawadina, a yadda Buti Muhammad Ramadan Buti ya karanta nan fu'adina ya ce ba su abin nan ba mawadina, ka kwarara wa zukatanmu suwaraha, ma'ana zuciyar tana nan kuma sai ka zo masa da jiki da sura alkamaliya. Haka dai wannan in ba aikin in ba Allah ba ba mai wannan aiki. Yawwa, wa ansha'tana fi ahsani taqwim, kuma ka kirkire mu a tsari a diri mafi kyau. Arafna anfusana fika, arafna anfusana, a harkar ka ne muka san kanmu. Wa bika arafnaka, kuma da kai muka san ka kai ta hanyar ka. Wa bika arafna al'alama ajma'in, ta hanyar ka ne muka san duniya baki ɗayanta. Fa ilmuka bina kama la yakhfaka ilmun min tariqil mujibi wa huwa ilmuka bi dhatika. Ilmunka a ilmunmu dangane da kai, kamar yadda wannan abu ba zai ɓuya gare ka ba, ilimi ne ta hanyar wanda ke wajabta abu ya auku, shine ilminka da zatinka, ma'ana ta hanyar yadda ka san zatinka da fiƙarka da confidence da kake da shi da kanka, wa ƙudratika da iradatika da ƙudurarka da iradarka. Ka sai ce fa'anka sadarna, mu daga gare ka muke, wa ilaikal ma'ab, kuma gare ka za mu koma. Da Allah ko da wata fassara da wani zai bai wannan ya ce abin da yake nufi shine shi ya tarbiyyar su, ko ai abin da ake so a ce kenan, ko tarbiyyar ka ne mu ba mu san komai sai irin yadda ka dora mu akan tarbiyya. Maganar an ka sadarna wa ilaikal ma'ab, kuma wace ma'ab din bayan ya mutu shi ina za ku je ku same shi? Wannan kalmomi ne masu hatsari, ba yadda za a wanke su daga kafirci. Wasu maganganun ɗalibinsa Muhammad Rashid Rida ya yi ƙoƙarin gyara wasu, ya tawili, har wasu malamai suke ta mamakin ya za a yi Rashid Rida ya tawilin wasu daga cikin irin waɗannan maganganu. Har yana cewa utitu min ladunka hikma. Mun ji uku, to bari in tsallake wannan, mu ƙyale to maganganun da ya faɗa. Ya ce fasuratuka al-zahira tajallat fi quwwati al-khayaliyya, ma'ana duk abin da nake da ƙarfinka a cikin tunanina da zatina da komai nawa, da kai nake ji, da kai nake fahimtar komai, haka yake gaya masa. Wai wa ruhu hikmatika allati ahyaita biha mawatana wa anarta biha uqulana. Duk dai wannan zance har zuwa ƙarshen sa kaɗan ne daga cikin abin da ya rubuta a cikin ashe ya rubuta wa malaminsa a ranar 5 ga watan Jumadal Ula a shekara ta 1300 daidai na hijira, hijira ba miladiya ba. Wannan babu makawa cewa wannan maganganu ne na ridda, Allah ya sauke. Muhammad ko in ce Mahmud Abu Rayya, ya kamata wata ran shi ma wannan ya zo a tattauna, ko in mun zo tattauna littafinsa la'alla ma yi magana a kansa. Daga cikin manya-manyan maƙiya masu adawa da sunna da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mutum yana ciki. Shi kuma ɗalibin Muhammad Abduhu ne, shi ne ya rubuta littafin Adwa ala Sunnatil Muhammadiyya, wanda ba dan Allah ya ba da bajiman malamai irin su Abdurrahman ibn Yahya al-Muallimi da ba a samu waɗannan. Ya yi masa raddi al-Anwarul Kashifa da ya masa raddi mai ƙarfi, irin raddin da ya yi wa Alkauthari a cikin Attankil. To waɗannan mutane dukkaninsu sun zo ne don su ga cewa hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba su da tasiri a cikin al'umma. Daga baya za mu zo mu wannan maganganun da ya ambata shi ma akan dai sukan taklidi ne, da cewa a wurin imam ya ce kana al-ustadhul imam Muhammad Abduhu la ya'khudhu bi hadith al-ahadi mahma balagat darajatuhu min as-sihhati. Duk ingancin hadisi in dai ahad ne ba mutawatiri ba, to baya aiki da shi fi nazarin muhaddithin, yadda su malaman hadisi ke kallo. Yace iz wa idza ma khalafa al-aqla, kuji in dai har hadisin nan ya saba wa hankali, Awul Qur'an, ko ya saba wa Qur'ani, awul ilm, ko ya saba wa science. In sun ce ilmu, suna nufin sciences. In dai hadisi ya saba wa ilimin science ko ya saba wa hankali ko Qur'ani, Qur'anin ai da'awa ce ita ma. Shi ma Qur'anin in wani abu ya saba wa hankalinsu daga Alqur'anin, ai tawili suke wa Alqur'ani. Allah kyauta. To dai daga cikin kuma waɗannan ra'ayoyi nasa wanda kansu za mu tsaya shine raddul ahadith al-ahad. Na yi magana su, ba wai iya maganar aqaid ba, a komai. Sannan yana daga cikin aƙidarsa bai yadda da, to gashi misali ma, ba Allah madauki ya gaya mana ba, iqtarabatis sa'atu wa inshaqqa al-qamar? Shi ya ce bai yadda kamar ya kece ba. Dole irin waɗannan wurare a Ƙur'ani sai su yi musu tawili, su ce ai sai ran kiyama abin zai faru. Hadisai da suka zo na cewa abin ya auku duk suka karyata, sun ce ai wai da wannan wani abu ne ecological abu da ya auku na abubuwan geography da ba zai yiwu a ce ya auku ba a kawo shi a littafan tarihi ba. Tunda ba a kawo a littafan tarihi ba, shi bai yadda ba. To duk waɗannan irin abubuwan suna ciki. Haka nan bal a ƙarshe, la'alla a kansa za mu tsaya, ya tabbata ya bar sallah wani lokaci. An samu lokacin da kwata-kwata ya daina sallah, kuma ya ƙi zuwa haji. Haji kwata-kwata, sallah ma ya daina ta. Ana jin wajejen ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa ne, kuma duk a cikin waɗannan hali na waɗannan abubuwa. To Allah dai ya sa irin abin da ya shafi sallar da hajjin, to ko da yake duk ai tammat kubura ne, ba wanda zaka ce gara-gara a ciki da maganganun kafirci irin waɗancan da aka yi. Allah sa an tuba ga dukkaninsu. Allah sa an tuba, don fatan shine dama a ce mutum kafin barinsa duniyan nan a ce ya tuba kafin ya koma zuwa ga Allah. Allah subhanahu ta'ala ya shiryar da mu. To ya uwa, wallahi duk waɗannan maganganu dalilin su ba kawai tonan siriri ne akan shaksin wani mutum ba, amma duk wanda sharrinsa ya yaɗu a duniya, to wajibi ne akan al'umma a bayyana musu, ko malamai su bayyana wa al'umma ga irin abin da ke cikin littafan wane na irin waɗannan sharri. Kai yanzu duk inda ka ga littafi an ce waye rubuta, ka ce Muhammad Abdu, kaga za ka kiyaye, ko ba haka ba ne? Ni na san mutanenmu nan da yawa ba mu san waɗannan mutanen ba, ba a san su ba, ba a karanta tarihinsu ba. To amma kuma sannan in aka ambata ma haka zaka ambata ko a aji, a lakcoci da ake, ko a binnan darussa na ko Islamic studies generally haka da ake ɗin nan da gaggawa nan da nan, sai a ce in ana zancen reformers sai a kawo maka Muhammad Abduhu, a kawo Muhammad Rashid Rida, ba za a gaya maka aƙidunsu mai suka kunsa ba. To wannan kuma yana daga cikin amana ta ilimi, a bayyana wa mutane abubuwan da waɗannan mutane suka ƙudurta. Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana, Allah kuma ya ƙara mana tabbata akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan yana cewa, malam, mako 2 da suka gabata kayi magana akan Jamaluddin. Shin malam shine mai tafsirin Ma'alimut Tanzil ko a'a? A'a, Ma'alimut Tanzil ai na Bagawi ne ko? Yawwa, akwai kuma Jamaluddin Al-Qasimi kila kake nufi. Jamaluddin Al-Qasimi shine, ba Jamaluddin Al-Afghani ba. Jamaluddin Al-Qasimi mutumin Sham ne, yana cikin malaman sunna. Yana da littafin tafsiri, shine ina jin shi ma Ma'alimut Tanzil. Wannan kuma yana cewa, shin irin ƙungiyoyin da ake faɗa a karatun shine irin su NGO da muke gani? A wannan misali ne na bayar. Duk da NGOs ɗin za ga ai ƙasashen waje ne suke biyan su su zo su yi wasu ayyuka, ko taimakon harkar lafiya, ko yawa harkar ilimi. A ko ina mu yanzu sun shiga ciki. Yau babu abin da ba da su ake yi ba, bal har tsare-tsaren bajet da waye da menene, ƙungiyoyin lafiya da sauransu. Wanda suka fi haɗari su ne abin da ya shafi waɗannan da ga galibi suna taimakawa wajen governance, yadda Kuma akwai matsalolin galibi in ka kula wani abun ana samun matsaloli yadda ake governance ɗin. To amma abin da ya shafi ƙungiyoyin 'yancin mata, 'yancin ɗan adam da irin waɗannan sun fi hatsari a cikin ƙoƙarin kawo wa mutane irin waɗannan canje-canjen, kuma irinsu ne ake ishara zuwa gare su. Allah ya tsare. Barakallahu fi.